Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Muradin Rai, wallafar Zainab Muhammad Chubado. Kuka ta fara yi cike da rashin sanin madafa, a haka har aka fara kiran sallar farko na asuba, amma bata samu matsaya a kai ba. Sai dai ta kudurta wa kanta cewar tabbas sai ta binciko masu hannu a cikin wannan badakalar, ko da a ce mahaifinta ba zai mara mata baya a kai ba. Banɗaki ta shiga ta yi wankan, sannan ta yi brush tare da ɗauro alwala ta fito. Da duma ta nufa ta yi sallah, sannan ta miƙe ta nufi drawer ɗinta, ta zaro wata haɗaɗɗiyar abaya baƙa wuluk ta sanya a jikinta, sannan ta yi rolling. Karo na farko a rayuwar Nuru ta yi shiga irin ta kamala da mutunci a yayin da za ta fita. A gaggauce ta ɗauki makullin motarta da wayarta ta fita daga ɗakin da hanzari, tare da ƙudurtawa kanta cewar yau sai ta binciko sirrin da ke ɓoye, ko da kuwa hakan na nufin ajalinta ne kuwa. Yaƙe ta fara yi, don har ga Allah yawan securities ɗin da ke gurin ya mugun bata tsoro ba kaɗan ba. Bugu da ƙari, yadda ta ga suna gabatar da aikinsu babu wasa, balle ka kawo musu wargi a cikin al'amarinsu. Da ƙyar ta iya gayyato jarumtar da ta yi mata saura, ta kalle shi tare da miƙa masa katin shaidarta na asibitin da take aiki. Ya jima yana kallon katin, sannan ya miƙa mata ya ce, "Maraba da zuwa." Ya faɗa tare da yi wa waɗanda ke jikin gate ɗin alamar su buɗe mata ta shiga. Danna hancin motar ta yi zuwa cikin ma'aikatar, nan ma sai da ta yi tafiya mai nisan gaske kamar za ta bar gari, sannan ta iso inda ake hada-hadar jama'a. Inda aka tanada don ajiye motoci ta nufa ta yi parking, sannan ta fito ta nufi wata babbar ƙofa inda take da tabbacin nan ne inda manyan dealers na gidauniyar suke. Nan ma sai da ta yi tafiya sosai ta fara ganin mutane tsilla-tsilla sanye da yunifom fariƙal da shi. Babban abin da yake ƙara ɗaure mata kai guda ɗaya ne tak, tunda ta fara tafiya take cin karo da ababen zargi iri-iri. Ajiyar zuciya ta sauke tare da tsayawa cak, ta ɗora hannunta na hagu a saitin zuciyarta don kawai ta samar wa kanta da nutsuwa. Hankali ta sauke hannunta daga ƙirjinta ta fara ƙoƙarin yin gaba cikin yanayi na ƙara wa kai ƙwarin gwiwa. Tafiya kawai take yi har ta ci karo da wani matashi, shi ma sanye yake da farin yunifom irin na sauran jama'ar da ta bari a baya, mai ɗauke da hatimin ma'aikatar daga saitin ƙirjinsa. Cikin hanzari ta ce da shi, "Excuse me, please." Tsayawa ya yi cak yana kallon fuskarta babu yabo babu fallasa, ba tare da ya yi magana ba, Nur ta yi saurin cewa, "Please, I'm looking for Dr. Bashir Bala's office and I." Dakatar da ita yayi ba tare da yayi maganar ba, yayi mata alamar ta biyo bayansa. Wani irin farin ciki ta ji yana ratsa ta, musamman da ta ga muradinta na haɗuwa da wanda take nema yana gab da cika. Wasa-wasa sai da suka yi tafiya mai nisan gaske kafin suka iso ofis ɗin nasa, wanda ya kasance ɗauke da wata arniyar ƙofar glass. Shiru Nur ta yi lokacin da matashin da ya rako ta ya fara ƙwanƙwasa ƙofar tare da komawa gefe ya tsaya ƙwam, yana jiran a bashi umarni. Ita kuwa gogar taku tun a hanya take bin ko ina da kallo, har lokacin da suka iso bakin ƙofar ofis ɗin Dr. Bashir ɗin. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalinta shine wata hanyar da ta gani daga ɓangaren hagunta kafin a iso ofis ɗin. Haka kawai sai ta ji a ranta tana so ta bi wannan hanyar wadda ta ga an zuba mata matakan tsaro da suka zarta na gate ɗin farko kafin ka shigo ma'aikatar. Daga can gefen inda mutanen da ke sanye da baƙaƙen kaya suke tsaye, wata katafariyar ƙofar glass ce. Kana daga waje amma kana iya haɗo haɗaɗɗun gadajen da ke cikin ɗakin masu kama da zubin na yara ƙanana. Daga can ƙasar zuciyar Nur ta ce, tabbas sai na shiga na ga abin da waɗannan ƙartun mutanen suke zaman gadi ba dare ba rana. Ƙofar glass ɗin aka buɗe, Dr. Bashir Bala ya fito cikin shigar fararen kaya sol da su. Kansa kuma cikin wata hula wacce ta fi kama da hular kwano, duk ta rufe ilahirin fuskarsa ta yadda ba za ta iya shaida yanayin kamanninsa ba. Ya kalle ta da fara'a ya ce, "Ki yi haƙuri dear, amma yanzu kam ba zan samu isasshen lokacin da zan gana da ke ba." Ta ce, "Amma yallaɓai, abu ne fa na gaggawa, ya kamata a ce ka zauna da ni ta yadda za ka samu zarafin jin abin da ya kawo ni, please." Ya ce, "Kin ga ina da aikin da zan yi a gabana, amma ko menene za ki iya zuwa ofis ɗin Dr. Arfat Feroz ki tattauna da shi. Na tabbatar zai miki dukkanin abin da zan miki." Ya katse ta ta hanyar faɗan hakan. Kallon matashin da ya rako ta yayi ya ce, "Ka kai ta gurin Dr. Feruz." Cike da girmamawa matashin ya ce, "Okay sir." Bin bayansa ta yi suka koma, zuciyarta a cinkushe saboda rashin bata damar da ya yi, wani siririn tsaki ta ja lokacin da suka zagaya can wani ɓangare na daban ita da matashin. Ita dai Nur suna tafiya tana bin ko'ina da kallo.
Guri ne da tun shigowarsu ya ja hankalinta sosai. Babbar ƙofa ce irin wadda ake kerawa da bakin ƙarfe, daga bakin ƙofar wasu zabga-zabgan mutane ne majiya ƙarfi suke gadin gurin. Tana nan tsaye wata matashiyar nurse ta turo wani ƙaramin abu wanda ya fi kama da gado, amma kuma a zahiri ba gado ba ne, abin ɗora magunguna ne da kuma abin da ya danganci kayayyakin binciken ƙwayar halittar ɗan adam a kai. Tambayoyi ne fal a ranta, amma kuma ba ta da wanda zai amsa mata sunan take, sai ta samu kanta da ɗorawa aikin ayar tambaya. Still tana kallon nurse ɗin bata daina ba, har ta isa bakin ƙofar da ƙartun suke, duk da cewar fuskar ta a rufe take, hakan bai hana Nur kafe ta da idanu tana kallon ta ba. Dakatar da ita ƙartun suka yi, sannan suka fara dudduba kayan da ta turo wanda ke jere a saman gadon da kuma ƙasansa, amma kuma bisa ga mamakinta sai ta ga ba su duba fuskar ta ba. Suka buɗe mata ƙofar ta shige, kamar daga sama ta jiyo muryar matashin yana faɗin, "Ya ce ki shiga." Dakewa ta yi don kar ya gane halin da take ciki, ta yi murmushi ta ce, "Na gode fa sosai." Sannan ta danna kai zuwa cikin ofis ɗin wanda aka yi rubutu raɗa-raɗa a jikin ƙofar glass ɗin mai ɗauke da sunansa a jiki kamar haka, Dr. Arfat Fairuz. A nitse ta shiga, fuskar ta ɗauke da murmushi. Izinin zama ya bata sannan ta zauna, a ranta tana yaba kyawu da tsarin ofis ɗin nasa. Sanye yake cikin fararen kaya shi ma, ƙafarsa a rufe ruf cikin wani tattausan takalmin soso. Dr. Feroz fari ne sosai, wanda daga kallon farko zaka fahimci cikakken bafulatanin asali ne. Idanuwansa a rufe suke cikin wani farin gilashi, wanda hakan ya ƙara fito da haibar da yake da ita. Da sakin fuska ya kalle ta a karo na farko ya ce, "Barka da zuwa, duk da cewar ban san da zuwanki ba, amma da me zan iya taimaka miki?" Nur ta sake yin murmushi a karo na biyu ta ce, "Sunana Nur Alkasim Banazar, kuma ni ce MD ta QB Special Hospital. Dama akwai tsarin jadawalin tallafin gidauniyar ku ne a asibitin da nake aiki, wanda hakan yasa kuke aika mana da tallafin ku mai ɗauke da hatimin wannan ma'aikatar lafiyar. Shi yasa na zo neman bayani akan wannan allurar da kuka tura mana shekara ɗaya da ta wuce." Nur ta faɗi hakan tare da miƙa masa murfin allurar da ke hannunta zuwa gaban teburinsa. Bisa ga mamakinta sai ta ga ya ɗauki murfin allurar yana kallo har tsawon daƙiƙu 10 bai ce mata ƙala ba. Cikin yanayi na rashin nuna damuwa ya dube ta ya ce, "Ba na jin wannan allurar daga nan ta fita gaskiya, don haka ina mai baki shawara, ki gaggauta janye muradin ki na son sanin inda wannan allurar ta fito, ina ganin zai fi miki alkhairi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya sake ce mata ƙala ba. Duk yadda ta so ya saurare ta, sam ya ƙi yin hakan, dan dole ta miƙe ta fita ita ma a hankali take tafiya, gwiwarta ta yi matuƙar yi mata sanyi. Kamar an ce ta juya, ta hangi ƙofar wani ɗaki a buɗe. Fakar idon masu wucewa ta yi ta shiga ɗakin tare da rufo ƙofar. Bin ko ina take yi da kallo har idanunta suka sauka akan wasu fararen kaya irin na wannan nurse ɗin da ta gani ɗazu. Da sauri ta kwashi kayan ta raɓe daga gefe ta sanya a jikinta tare da ɗaura face mask ɗin kayan, ta kwance wanda ta zo da shi a fuskarta. Jallabiyarta ta cire ta tattara ta wurgar da su a cikin bandiran audugan da ke gurin. Takalmin kafarta ta tuɓe ta saka wanda ta gani a ajiye tare da janyo wani ƙaramin gado da ke gurin wanda aka gama jera kayan magunguna a ciki. A hankali ta fara turawa tare da buɗe ƙofar ɗakin ta fito, a natse take tafiya duk da bugawar da ƙirjinta ke yi saboda tsoro. A haka ta nufi inda wannan babbar ƙofar da waɗannan manyan ƙartin suke aikin gadi kanta tsaye. A ɓangaren Abu Hatim kuwa har yamma ta fara yana tsaye a gurin. Can dai ya yanke shawarar nufar gate ɗin kansa tsaye, motar ya yi waki tare da gayyato dukkan wata jarumtarsa. Ya nufi gate ɗin, abin mamaki yana zuwa bai kai ga sauke glass ɗin ba suka buɗe masa ya danna hancin motarsa cikin ma'aikatar. Fakin ya yi a nutse, sannan ya zare abin rataye hannun da ke wuyansa ya ajiye a gefe, sannan ya fito daga motar yana ƙarewa ko'ina kallo. Babu mutane ko kaɗan a gurin, hakan ya ba shi damar nufar ƙofar shiga kai tsaye, fuskarsa sanye cikin wata baƙar hula mai haɗe da face mask. Sai da ya shigo sannan ya fara sanda saboda ganin securities ɗin da ya yi ta ko'ina, sosai yake taka tsantsan har ya iso ƙofar wani ɗaki wanda kaya ne kawai a ciki, kuma dukkaninsu farare ne tas. Daga can gefe kuma wasu irin huluna ne masu kama da hular kwano. Kuma kowane kaya akwai sunan mamallakinsa a jiki. A hanzarce ya zar ɗaya daga cikin kayan ya saka a jikinsa, duk da irin ciwon da hannunsa ke masa. Sannan ya sanya hular kwano wadda ke ɗauke da masuburbuɗar oxygen a jiki. Yana gama sawa ya fito ya nufi kai tsaye inda yake da tabbacin gudan jininsa yana ciki. Tun da wayar da ke hannunsa location ɗin da yake tracking nan yake nunawa, yana zuwa gurin ƙofar ta buɗe kanta da kanta ya danna kai zuwa ciki. Ya shiga ya tsaya cak saboda abin da ya yi arba da shi ya yi mugun girgiza shi.
Tsayawa ya yi cak yana bin su da kallo kamar yadda su ma suke bin sa da nasu salon kallon. A ɓangaren Abu Hatim kuwa, kallon da yake musu daban ne da irin wanda suke masa, domin kuwa shi nasa kallon irin kallon da abokan gaba ke yi wa abin harinsa a filin daga ne. Haka kuma a wannan lokacin da za a yanka jikinsa ba lallai ya samu koda ɗigon jini ba, saboda yadda zuciyarsa ke wani irin racing a dalilin tsoron da ya samu gurbin wanzuwa a saman zuciyarsa. Gabaki ɗaya ya gama tsorata da yanayin mutanen da ke gurin, musamman da ya lura da irin kallon da suke bin sa da shi. Ɗaya daga cikin mutanen wanda ke sanye cikin fararen kaya irin na jikinsa ne, wanda ke ɗauke da hatimin masarrafar daga saitin ƙirjinsa ta ɓangaren hagu ne, ya dube shi fuskarsa ɗauke da wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Matso kusa mana Dr. Bashir, dama kai kaɗai muke zaman jira, domin mun riga da mun gama shirya komai. Ciki kuwa har da sarrafa allurar da muka daɗe muna aiki akan samuwarta, babu dare babu rana." Yayi maganar yana tsare shi da idanuwa. Wata nan nauyar ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sauke, still bai yi magana ba, illa kawai takawa da ya fara yi zuwa kusa da wanda ke maganar, wanda duk a zatansu Dr. Bashir Bala ne tsaye a gabansu. Mutumin ya sake yin murmushi a karo na biyu, sannan ya ci gaba da cewa, da so samu ne a ƙara ɗango ɗaya akan wanda muka zuba na sinadarin da zai ƙara kassara lagon cutar kansar jinin da ke jikin yaran cikin ƙanƙanin lokaci, ta yanda koya aka ɗora mata farashi ba za mu samu ribar ƙasa da ribar biliyan 100 ba. Ɗan jim ya yi kaɗan, zuciyarsa cike da tarin tambayoyi, amma kuma babu damar yin hakan. Zuba masa ido ya yi ta cikin hular kwanon da ke kansa, alamar yana buƙatar ƙarin haske. Da sauri macen da ke tsaye gefen Dr. Imran ta yi saurin cewa, "Haka ne yallaɓai, kamar yadda Dr. Imran ya faɗa, ya kamata a ƙara girman ɗango guda na sinadarin da zai kassara cutar cikin sauƙi, aƙalla ya kai kamar ɗango 6 a madadin ɗango 5. Sannan kuma ƙwayar cutar da aka samar a tsawon shekaru 3 farashinta bai kai yadda mahukuntan babban zaure suka so ba." Kallonta kawai Abu Hatim yake yi har ta dasa aya ba tare da yayi magana ba, don wallahi bai ma san me zai ce musu ba. Matashiyar budurwar wadda ke tsaye a gefensa, ganin da ta yi ya ƙura mata idanu ne yasa ta yi saurin cewa, "Yallaɓai, ina ganin da za a ƙara wa ƙwayar cutar ƙarfi da aƙalla hakan zai ƙara ɗaga darajar ɓoyayyar manufar wannan kamfanin a kasuwar duniya. Amma fa idan mun yi taka tsantsan a kai, sannan kuma a sashenmu da bincikenmu, ƙwayar cutar za ta fi saurin bayyana kanta ne idan aka jarraba allurar a jikin yara ƙanana." Gaban Abu Hatim ne ya yi wata irin faɗuwa. Nan take wata zufa ta fara yanko masa, da a ce fuskarsa abu take babu wannan kayan a tare da gangar jikinsa, tabbas da sun daɗe da fahimtar ainihin tsoron da ke tare da shi. Dakewa ya fara tafiya cikin yanayi na ƙara wa kai ƙarfin gwiwa har ya isa gurin da suka jere alluran cikin wani haɗaɗɗen glass mai kama da akwati, wanda ke ta uban fitar da hayaƙi alamar sanyi. Zuba wa alluran idanu ya yi kamun wasu gajerun mintuna, a ransa kuwa tunani falle cikin ransa na son bambance allurorin. So yake ya gane wace allura ce ta cutar, wacce ce kuma ta karya lagon cutar a ciki. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya ya sake saukewa tare da kafe 'yar ƙaramar akwatin da aka jera alluran a ciki da idanu cike da rashin sanin makama. Wani koren madanni ɗaya daga cikin ma'aikatan ya danna, nan take akwatin ta rufe kanta ruf, tamkar ba a taɓa buɗe ta ba. Ɗaukar akwatin ya yi tare da miƙa wa Abu Hatim wanda yake wa kallo a matsayin Dr. Bashir Bala ya ce, "Congratulations sir, a yau dai aikin mu ya kammala bayan bakar wahalar da muka sha a kansa kamun tsawon shekaru 3 cif muna fama." Mutumin ya yi maganar fuskarsa ɗauke da wani tattausan murmushi wanda ke nuni da farin cikinsa akan nasarar da suka samu a karo mara adadi, wanda ke nuni da farin cikinsa akan nasarar da suka samu, tare da miƙa wa Abu Hatim akwatin. Miƙo hannunsa ya yi da niyyar karɓa, amma kuma sai mutumin ya ƙi miƙa masa tare da ja da baya-baya ya ce, "Ina mai gargaɗin ka cewar ka lura sosai da wannan akwatin Dr. Bashir. Kuskure ƙarami zai iya janyo gagarumar matsalar da za ta rusa duk wani shiri na babban zaure. Kuma ka sani wajibi ne a gare ka ka kula da ita sosai har ta isa gaban mai nasara ba tare da wata matsala ko tsaiko ba." Mutumin ya faɗi hakan tare da kama hannun Abu Hatim ya sanya akwatin a cikin hannunsa. Ƙara damƙe hannun akwatin yayi a cikin hannunsa tamkar wani na shirin ƙwacewa, juyawa yayi da baya a cikin yanayi na sauri. A madadin ya miƙe kai tsaye sai ya fara ƙoƙarin komawa da baya. Mutumin da ya bashi akwatin yayi dariya ya ce, "Doctor, duk a cikin farin cikin ne ya sa ka manta hanyar da ya kamata ka bi? Ai ta can ya kamata ka fita, shine zai kai ka har parking space."
Boyayyar ajiyar zuciya ya sauke tare da barin gurin, ya bi hanyar da ya nuna masa. Tafiya ya yi mai ɗan nisa kafin ya iso bakin wata ƙofar glass, ya tura ƙofar tare da kunna kai zuwa ciki. Tsayawa ya yi cak. Sanadin bugawar da zuciyarsa ta yi, tsigar jikinsa ce ta fara tashi, haka kuma jijiyoyin jikinsa duk sun mimmiƙe. Daga ƙafarsa ya yi wacce ta yi masa wani irin nauyi zuwa cikin ɗakin, cikin yanayi na zallar kaɗuwa ya ɗaga rinannun idanuwansa da ke ɗauke da wata narkakkiyar ƙwalla a ciki, ya fara kallon yara ƙananan da ke ɗakin, waɗanda ke fafutukar kokawa da numfashinsu, wanda ke gab da ƙwacewa daga gare su. Tafiya kawai yake yana bin su da kallon tausayi, tsayawa ya yi cak lokacin da manyan idanuwansa suka sauka akan gudan jininsa, kuma wanda yake wa kallo a matsayin sanyin idanuwansa. Da ƙyar ya iya tattaro sauran jarumtarsa da ta rage masa, ya ƙarasa jikin gadon da mugun sauri yana kiran sunansa cikin wani irin ƙaraji. Hatim wanda ke kwance samɓal tamkar babu numfashi a jikinsa, san bai motsa ba, duk da irin bubbuga fuskarsa da mahaifin nasa ke yi. Tsayawa ya yi cak a lokacin da kwakwalwarsa ta fara dawo masa da maganganun su Dr. Imran wanda suka gama zayyane masa su ɗazu. Da sauri ya miƙe tare da sanya hannu ya buɗe idon Hatim wanda ya juye ya yi wani irin ɗashewa zuwa kalar yalo. Ƙirjinsa ne ya fara bugawa lokaci guda kuma zuciyarsa ta fara barazanar tsayawa. Akwatin ya ajiye a ƙasa tare da danna wannan koren madannin da ke jikinta wanda ya kasance tamkar makulli. Nan da nan ta buɗe kanta cikin ƙasa da minti ɗaya. Ƙurawa allurorin ido ya yi cike da rashin sanin wadda ya kamata ya ɗauka. Shahada ya yi lokaci ɗaya ya kai hannunsa wadda yake da tabbacin cewar ita ce wacce za ta magance cutar. Hannunsa ya kama, jikinsa ban da rawa babu abin da yake yi, ya ɗaure tare da fara neman jijiyar da zai yi allurar. Cikin sa'a kuwa ya samu nasarar samo jijiyar, sannan ya yi masa allurar. Haka ya dinga bin gado-gado yana yi wa yaran allurar, sannan ya dawo inda Hatim ke kwance, ya rufe akwatin ruf tare da ɗaukar ta ya riƙe a hannunsa. A hankali ya ji ƙarar buɗe ƙofa, lokaci guda kuma ya ji an maida ƙofar an rufe. Gabansa ne ya wata irin faɗuwa, lokaci guda kuma ya juyo cikin kaɗuwa, ya nufi bayan dogon glass ya lafe a gurin yana karanto duk addu'ar da ta zo masa a ransa. Rintsa idanunsa ya yi da ƙarfi a lokacin da ya ji takun takalman mutane sama da biyar wanda ya gama yanke ƙauna a kan shi suka fito nema. Securities ne suka shigo ɗakin a ƙarƙashin jagorancin Dr. Arfat Fairuz. Nuni ya fara yi musu da gadon farko, sannan ya ce, daga kan wannan gadon zuwa kan wannan yaron da ke dab da gado na ƙarshe za ku kwashe, ku mai da su zuwa wancan ɗakin wanda ke makotaka da ofis ɗin Dr. Bashir Bala. Lallai ku yi aikin cikin hanzari. Kar ku bar ko da ƙaramar alama ce da za ta sa 'yan leƙen asiri da suka yi mana kutse su samu wata hujja a kanmu. Da sauri suka amsa da "Okay sir", sannan suka fara tura gadajen suna fita da su zuwa waje. Shirya Abu Hatim har zuwa wannan lokacin yana makala a jikin glass ɗin wanda ya masa shamaki da su. A lokacin da ya ga ana fita da yaran zuwa wani ɗaki daban, idan hankalinsa ya dubu to babu wanda bai dugunzuma ba. Don haka ya ƙudurta wa kansa cewar da ya bari a gaban idonsa ɗansa ya shiga hallaka, gara ya fito kawai a yi ta ta ƙare. Ta suka gama ficewa da yaran, ya rage daga Feruz sai Hatim wanda ke kwance sambal a saman gadon. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfin gaske, lokaci guda kuma ya kai hannu a saman goshin Hatim wanda ke fitar da gumi. Na'urar oxygen ɗin da ke lilo a jikin gadon ya ɗauke tare da saƙala masa ita bisa hancinsa. Wadda ke kama da TV ce ta fara ƙara alamar numfashin da ke jikin Hatim ɗin. Ya kai hannu kenan zai taɓa, Abu Hatim ya shaƙe shi cikin yanayi na zallar fusata gami da wutar ɓacin rai. Gaba ɗaya ya manta da ciwon da ke jikin hannunsa har sai da ya ga jini na zuba daga jikinsa zuwa kan farin yunifom ɗin da ke jikin Dr. Feruz ɗin. Kakari ya fara yi cikin wani irin yanayi na fitar hayyaci, ya fusge hannunsa daga wuyan tare da zubewa a ƙasa yana mai da numfashi. Nan aka fara kallon kallo a tsakaninsu, kasancewar akwai wannan kayan a jikin Abu Hatim. Hakan ya sa Dr. Feruz bai samu zarafin ganin fuskarsa ba, ya ce, "Waye kai? Ko dai kana ɗaya daga cikin 'yan leƙen asirin da suka yi mana kutse ne, sannan me na yi maka da kake ƙoƙarin kashe ni?" Dr. Arfat Feruz ya jefa wa Abu Hatim tambayoyin duka a lokaci guda. Ko bai ta kansa Abu Hatim bai yi ba, balle ya samu zarafin amsa masa tambayoyin da yake jifansa da su, waɗanda yake ma wani kallo na daban a tasa fahimtar. Jefar da akwatin hannunsa ya yi a lokacin da ya ga numfashin Hatim Da ke fita ta jikin oxygen ɗin yana janyewa gaba ɗaya. Da wani irin sauri ya nufi gadon wanda bai taɓa zaton yana da shi ba, ya fara jijjiga cikin yanayi irin na wanda ke cikin zalar tashin hankali mara misaltuwa. Duk dauriya irin ta Abu Hatim a wannan lokacin sai da ya gaza saboda tsabar tashin hankali da ke ƙoƙarin maye gangar jikinsa. Zubewa yayi a ƙasa bisa gwiwoyinsa, ya fashe da wani irin kuka wanda ke bayyana irin ciwukan da rayuwarsa take ɗauke da su. Kafe shi da daradaran idanuwansa Dr. Feruz ya yi, kansa a matuƙar ɗaure a game da shi. Idanuwansa suka sauka akan akwatin da ke yashi a ƙasa, lokaci guda kuma ya mai da kallonsa ga Abu Hatim wanda ke ta rubza kuka kamar ƙaramin yaro. Ya ce, "A da ina tantama a kanka tare da taraddadin kai wane ne a raina. Amma kuma da na kalli wancan akwatin sai na fahimci cewar kai ne wancan ɗan leƙen asirin da ya shigo wannan ma'aikatar har ya samu nasarar sace abu mafi daraja a kasuwar duniya. Menene alaƙarka da wannan yaron da har kake zubar da hawaye a kansa irin haka?" Takaici ne ya ƙara cika zuciyar Abu Hatim, don haka ya ɗago rinannin idanuwansa da ke cikin wannan hular. Ya ce, "Ba ni da lokacin ɓatawa wajen amsa shirman tambayoyinka, amma tabbas idan ɗana ya mutu, na rantse da Ubangijin al'arshi, sai na dasa muku baƙin cikin da tunda ubanninku suka kawo ku duniya ba a taɓa ɗanɗana muku kamar sa ba, billahi lazim." Zama sosai Dr. Feruz ya yi a ƙasan tiles ɗin da ke cikin ɗakin tare da kafe Abu Hatim da manyan idanuwansa ya ce, "A kalamanka na fahimci irin zallar wutar da ke cikin zuciyarka, amma ina so ka sani akwai tarin haɗari a nan gurin wanda ba lallai ne ka iya tsallake shi har ka fita da ranka ba. Ni kaina ban san wane ne kai ba, amma haƙiƙa son taimakon ɗanka ne ya samu gurbi mafi girma daga cikin zuciyata. Idan har zan baka shawara, to ka tattara ka gudu daga ma'aikatar nan yanzun nan tun kafin ɓatan wannan akwatin ya kai ga babban zaure." Dr. Arfad ya faɗi hakan yana kallonsa, duk da har wannan lokacin ba zai ce ga kamannin Abu Hatim ɗin ba. Wani ɗan iskan kallo Abu Hatim ke bin sa da shi wanda ya fi kama da baka san me kake faɗa ba. Ya ce, "Ta yaya zan yarda da kai bayan ban san kai wane ne ba? Komai haɗarin wannan gurin ba zan fita ba sai da ɗana." Ya ce, "Look malam, duk inda kake zaton al'amarin nan wallahi ya zarce da zatonka, don haka ka kwantar da hankalinka, in dai wannan ɗan ne, billahi azim na maka alƙawarin zan fito maka da shi no matter what. Ni dai buri na ka fita daga gurin nan tun kafin su gano ka." Dr. Arfad ya katse Abu Hatim ta hanyar faɗan haka. Miƙewa ya da sauri tare da matsawa ga Dr. Arfad ɗin. Ya ce, "Me zan riƙa a matsayin hujjar cewa za ka cika min alƙawarin da ka ɗaukar min na cewar za ka fitar min da ɗana daga wannan gurin?" Ya yi tambayar yana kama hannun Dr. Feruz cikin nasa. Murmushi Dr. Feruz ya yi sannan ya ce, "Ka riƙi Ubangiji a matsayin shaida bisa wannan alƙawarin da na yi maka." Cike da gamsuwa Abu Hatim ya miƙe tare da ɗaukar akwatin zai fita, Dr. Feruz ya yi saurin cewa, "Ko da wasa kada ka cire kayan jikinka har sai ka fice daga nan tukunna." Ɗaga masa kai ya yi sannan ya bar ɗakin da mugun sauri. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.